Kai ne?
Eh, ni ne Husna. Husna, me yasa zaki min haka? Kin san irin hatsarin da kika sani?
Ka yi haƙuri Bossman, ba ni da yadda zan yi ne.
To ina so in tambaye ki. Kuma ina so duk tambayar da na miki, ki bani amsa.
I'm sorry to say ba za ka ji komai a bakina ba, Bossman.
Husna, ina so in tambaye ki a karo na biyu. Ki bani amsa.
Ba za ka ji komai a bakina ba fa ni.
Daman duk abin da na yi nazari sai hakan ta faru. Bossman, ka raina min hankali. Ka sani aikin da na baka ni ma zan iya shi. Kawai na baka ne don na gwada ƙwaƙwalwarka. Ko da yake ban ga laifinka ba. Duba da Husna yarinya ce mai kyau, mai lafiya, ga diri, ga sura. Za ka iya jin kana santa, amma ni a gurina ka ci amanata tunda aiki na baka.
Safwan, wani aiki ka bashi a kaina?
Dakata! Safwan, yanzu ban da lokacin wannan. Wannan lokaci ne mai muhimmanci a rayuwata. Da haka matsa ka bani waje in ci gaba da aikina.
Bossman, kai ta aikinka ma kake. Baka ga yanayin fusata ta ba, kuma baka ga madoki a hannuna ba.
This is bullshit. I don't care. Da ka matsa ka bani waje in ci gaba da aikina.
Ok, za ka iya. Za ka iya ci gaba da aikinka.
Husna, ina so zan tambaye ki a karo na ƙarshe. Husna, ki bani amsa.
Safwan, ka san waye shi? To tukunna ma wani aiki ka bashi a kaina?
Ok, kina so ki ji aikin da na bashi? Aikin da na bashi shine
Safwan? Yau kai ne ka ɗau hannu ka mare ni?
Burina, burina, burina,
Ban samu nasarar shawo kan Yusuf ba. Gashi ƙauye suna cikin wani hali. Na yi wa mahaifina alƙawarin zan dawo da Yusuf, amma hakan ya gagara. Kuma ko da na sanar da Yusuf cewa an gano ba shi ya aikata laifin da aka hukunta shi a kai ba, ba lallai ya saurare ni ba.
Abin da ya sa na kira ku. Ke ‘yar uwata ce ta jini a cikin garin nan.
Haka yake.
Kai kuma tun muna ƙanana muka taso da kai, daga kai amini na ne. Shi yasa na kirawo ku. Ina yaro da na sa aka kama aka ci mutuncinsa.
Ƙwarai kuwa.
A bisa dogon bincike da aka yi, ba shi ne wa ‘yata ciki ba.
Kan ubancan yaron da muka ci mai mutunci, muka wulaƙanta shi, muka tozarta shi.
Ka duba kiga cin mutuncin da aka yi.
Alkur'ani, Alkur'ani.
An ɗibi jininsa ne an sa a jikin ‘yata. Shi yasa result ɗin ya ba da haka. ‘Yata ta sami wani gagarumar cuta wadda dole sai an sa mata jini.
Subhanallahi.
Kuma jinin da ake da buƙata ya yi daidai da na wannan yaro.
Da wanda muka ci mai mutuncin? An zo wajen.
To, abin da ya sa na kira ku, ina buƙatar yaron nan a duk inda yake a lalubo min shi. In ko ba haka ba, na rantse da Allah, tallafin da nake bayarwa a wannan gari, to wallahi zan janye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai haka Alhaji.
To Alhaji, idan ka tallafa tallafin da kake ba mu, ina za mu shiga, ina za mu sa kanmu? Saboda dalilin tallafin da kake ba mu muke cin shinkafa mai jarmiya. A'a, ba wannan zance.
Ni kuma ƴata fa ta mutu?
To ai ba mu san da wani ido za mu gan shi ba.
Wallahi duk inda yake yaro na abokinsa ne, wallahi zan sa a nemo shi. Amma ka daina magana janye tallafi.
Don wallahi in ba haka ba, fili da nake bayarwa eka eka ku yi noma, da abinci nake tura muku gida gida, wallahi in ba a kawo shi ba.
Za ka daina?
Shikenan.
Allah zuciyar mai naira, Allah ya baka haƙuri, abin da kake so za a yi maka, za a nemo shi.
Shine abin da nake so.
Ki bashi dai ƙara bashi haƙuri.
Allah baka haƙuri.
Duk inda yake yaro na abokinsa ne, wallahi zan sa a nemo shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ga dukkan alamu, yau akwai babban al'amari da yake faruwa game da Shahu.
Tabbas, domin Oga Shahu ya fi awa ɗaya a haka bai kowa magana ba.
Ina so kowa daga cikin ku ya buɗe kunnuwansa da kyau. Yau rana ce ta musamman a gare ni da kuma rayuwata. Kuma rana ce wadda na jima ina jiranta domin cikar burina.
Burina.
A zamana da ku, na kyautata muku. Sau da yawa ina ba ku aiki kuma ina biyan ku. To yau shine ranar da za ku yi min aiki akan abin da ya shafi rayuwata. Na daɗe sannan na jima ina dakon wannan rana.
Ina so duk abin da kuka ji ko kuka gani yau, kada ku yi mamaki. Bayan haka, a wannan rana duk abin da na umarce ku da shi ku yi shi ba tare da gaddama ba. Ina so yau ku shiga cikin gari. Duk wani yaro na wanda kuka san yana aiki a ƙarƙashina, gaba ɗaya ku tattaro min su, ku sanar da su cewar yau za mu yi wani babban aiki. Ina fatan kun shirya.
Kai, ina da magana, Oga Yaho. Oga Yaho, ya za ka tona mana asiri ka ɗauki tsohuwa adda alhalin ga sabuwa da yawa jini ya wuce sara ɗaya go back to kiyama.
Da ka san sirrin da ke jikin wannan baƙin ƙarfen da kuma haɗarurrukan da yake tare da shi, to da idan aka ajiye maka bindiga jigida aka ce ka bani, za ka fara bani wannan ƙarfen kafin ka fara bani wannan jigidar. Ina fatan ka fahimta. Idan za mu shiga wannan gari, ina so kowa daga cikinku ya ɓoye fuskokinsa. Ni kaɗai zan bayyana fuskata. Kun shirya?
Mun shirya, Oga Shahu.
Da kin ga ada da ke kaɗai na kasance, daga baya kika sa na kaɗaice, kika sa na rayuwa ta maraice, ni fansa akan ki ban kyalewa.
E3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 Data.
Makan yi gaba ta yi E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data. Suwaye ku?
Kai, kar ka fatso, zan fasa ma kai, kar ka matso. Zan fasa ma kai fa.
Kai, ba na son zancen banza, na sassoka ma a yariya.
Ina Khadija?
Ban san ta ba. Waya baba mu!
Ina Khadija?
Ga ada da ke kaɗai na kasance, daga baya kika sa na kaɗaice, kika sa na rayuwa ta maraice, ni fansa akan ki ban kyalewa.
Burina, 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 burina.
Daga rana irin ta yau, nan shine mazauninki, nan shine makwancinki. Khadija, ya zama dole ki girba abin da kika shuka min a ƙarƙashin gadon nan. Ku ɗaure min ita, ku hana ta ci, ku hana ta sha. Khadija, Na shirya kala-kala azabtarwar da zan miki.
Yawwa! Ni ma a shirye nake. Duk bayan awa ɗaya in dinga tsikara miki tsitaka ta kunne, ta hanci, ta baya. Domin duk lokacin da Oga Shaho ya tuna irin yaudara da makircin da kika masa, wallahi Allah ne kaɗai ya san irin marin da nake yi, abin tausayi nake koma saboda na fi kowa kusa da shi. Wallahi duk bayan awa ɗayan nan sai kin ji tas tas. Sannan ba abin da yake ɓata min rai yake ci min tuwo a ƙwarya, idan ya zo na nan ɓacin ran in ya tuna cin amana da kika masa, wallahi wani bai kula mu ba. Ƙarshe dai wannan wiwin da muke ɗan sare, muke ɗan duka, muke ɗan yin cajin nan lu, wallahi asarar ta muke yi. Wallahi kallon ma da kuka zo kike min kenan. To alkur'an na rage duk bayan minti 30 sai kin ji tsuwa tas. Ke duk bayan minti 15 ma. Wallahi ke bari ma ki gani tun daga yanzu zan fara.
Fatu! Fatu! Fatu!
Ya Alhaji, Allah ya taimake ka. Ya Alhaji. Ya Alhaji.
Na shigo gida ban ga masu gadi ba. Na shiga ciki ban ga dota ba. Tana ina?
To Allah ya taimake ka, su dai masu gadi an yi admitin ɗinsu a hospital.
Ina dota?
Alhaji, me ya faru?
Na shigo ban ga masu gadi ba. Na shiga ban ga dota ba. Kuma yana gaya min an kai su asibiti, me yake faruwa? Ka gaya min.
Wallahi ni wallahi
Alhaji, ban nan karya shi.
A'a.
Tun da rake ka samu ba.
A'a. Bari ya gaya min tukuna. Ina dota?
To ita dai dota wannan wanda kake nema shi ne izo neman ka kuma bai same ka ba hi bata da ita dota din.
Dotar?
Eh.
Bari in je in ɗauko ta.
A'a, wallahi in da ba so kake kaji ana marar baka ba kakka je. Dan isuhun da ka sani a da ba shi ne yanzu ba. Gaba ɗaya canza. Shi dai ga hinan dai kaman bil adama kuma ba bil adama ba. Zubinsa dai kaman na buzaye, kaman dai arnan daji. Wannan da kake ji da gani hatta bindigan masu gadi kin kama hitai.
A Alhaji, ƙarya ne. Ya za a ce bindiga ta ki tashi?
To baƙin munafiki. Na sassoka ma a hariya ka daɗe kana mun yane yane a gidan nan.
Ya isa.
To shi kenan Alhaji, izu ka je.
Ya isa. Da me zan ji? Ba dota? Kuma ku zo ku neman hayaniya?
A mutunci ne da ni ba.
Ka sani idan na bincika na ga da sa hannunka a ciki, wallahi ba zan ƙyale ka ba.
Na rantse ma ko kafata ba za ka samu a cewar ta na hannuna.
Haka ce?
100%.
Bari mu je. Mu je.
Ko kuma za mu gauraya da kai.
Yes, sir, and they have the car stopped at 10th and Grant. You might go by there first. Okay. 323 to 584. 55. Adam Young, 1955. Okay. 23, we're at 10th and Grant waiting for a tow. You wish a tow? Nobody's ordered one yet. I believe it was called on Channel 1. Yes, sir, would you notify these Colfax 9 on a possible fight? Okay, 203.
Afuwa gare ni kai za ka yi, cuta ta sani kaka zan yi, gashi a baya na saka ka bulayi. Yau in ka bar ni kaka zan yi, kai ne za ka zamto warakata.
Haba Yusuf,
Ko dabba wannan ɗaurin da kamun bai kamata kai mata haka ba. Yanzu har laifin da ne maka har ya kai ka hukunta ni a haka?
Khadija kenan. Ina tunanin irin kisan da zan miki ne.
Kisa?
Idan na daddatsa ki, ba zan daina tsanar ki ba. Idan shaƙe ki ne har kika daina numfashi, shi ma ba zan daina tsanar ki ba. Ina tunanin irin kisan da zan miki ne na wulaƙanci. Wannan dalilin ne yasa kika kasance har yanzu a raye.
Haba Yusuf, yanzu abin da ne maka har ya kai ka min haka? Dan Allah ka yi haƙuri.
Kin san wani abu? Kukanki yana mun daɗi. Amma za ki yi kuka mai dalili yayin da kika zo mutuwa.
Mutuwa kuma?
Eh, dole za ki mutu a hannuna. Ya aka na ga yarinyar nan kwana biyu bata zo da bata ba. Kun san inda take? A bincika min dalilin rashin zuwanta, saboda ina da kaya a gurinta.
Uga Shaho, wannan yarinyar ce duk ta matsa ta ganka fa. Duk ta damu mutane. Wai Uga Shaho, wannan yarinyar mai amfanin ta ne? Ko mu kashe ta mana.
Kai! Kar ka sake faɗin wannan maganar. Zan kashe ta. Me yana kashe ta lokacin da na ɓatar da masu gadinta. Kar ka sake faɗin wannan maganar. Ka je zan same ta.
Burina, burina, afuwa gare ni kai za ka yi, cuta ta sani kaka zan yi, gashi a baya na saka ka bulayi. Yau in ka bar ni kaka zan yi, kai ne za ka zamto warakata. Ha, burina.
Burina, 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 fansa kanki. Na yi ƙuduri a zuci ban ƙyale ki, ke kika sa waɗansu na yi min tsaki. Sunana ya ɓaci duk sanadinki. Sunana na gaskiya Yusuf ne, yanzu kwa shaho ake ta kira.
An ce kin matsa kina son magana da ni. To ya aka yi? Menene?
Haba Yusuf, ban cancanci wannan hukuncin a gare ka ba. Ban yi tunanin alaƙar da na yi da kai a baya za ta baka ka aikata min wannan mummunar hukuncin ba. Tabbas Yusuf, na aikata maka babban laifi. Amma kar ka manta Yusuf, kai mutumin kirki ne wanda yake kiran mutane daga ba daidai ba zuwa daidai. Ni ma ina ɗaya daga cikinsu, domin gani ina cikin yanayin nadama akan abin da na aikata maka. Sannan Yusuf, ni ba abin da ka min ne ya fi tsorata ni ba, illa ganin ka da nake a cikin wannan mummunan yanayin.
Magana kike akan Yusuf, kuma Yusuf babu shi yanzu. Ya mutu. Ni kuma shaho ne. Kin ga kenan ba ni da alaƙa da maganganun da kika faɗa yanzu.
Ba ta abinci.
Burina, burina, ni ce sila, wallahi ni ce sila. Yau ga ka a wahala dan ni ce sanadi.
Yanzu a mugayen laifukan da kake aikatawa har da kidnapping, kidnapping ɗin ma na mace?
Ba na kidnapping. Kuma wannan ba sunan shi kidnapping ba. Sunan shi fansa. Wannan ita ce Khadija, wadda ta yi sanadin tarwatsa min rayuwata na koma haka.
Dube ki a fuska kyakkyawa, amma a cikin zuciyarki mummuna. Kalli yadda kika yi sanadiyar komawar mutumin kirki mutumin banza. Allah wadaran halinki. Ki a masu aikata laifin duniya ma babba ce.
Ki kuma wace ce?
Ni ce mai burin mallakarsa.
Burina, burina.
Sunana Humaira Madawaki.
Sunana Abba Wisdom, darakta na fim mai suna Burina.
Cire kayanki. Tafi shaho, wannan Abba MD ke magana.
Ni ne na bayan daman shaho.
Adamu, amma kuma sunana Abba Bush.
Tsuntsu biyu na jefa, ni ne kyamaraman duk wannan lumutsin da kuka ga ana yi. Ai ni ne.
Magana ake ta jadu.
Kin ba ma fitowa ba, kin ɓata.
Ni ce na taka rawan Khadija. Eh to gaskiya na sha wahala. Kamar yadda ake ɗaɗɗaure na haka. Sakamakon wani behaviors da nake nunawa. To amma fa ba haka halina yake ba.
Kasancewar wannan shine fim na farko da na fara jan shi a matsayina na jarumi. Kuma na yi alfahari da hakan sosai, duba ga nasarori da muka samu ta hanyar kallar wannan shiri na Burina da ake da kuma kyawawan comment da muke samu. Sannan gaskiya akwai ƙwararrun ma'aikata sosai an same su, duba da darakta yadda yake aikinsa, cameraman, location manager da kuma sauran ma'aikata dai na wannan shirin.
Alhamdulillah, mun kawo ƙarshen episode 13 yanzu. Muna godiya da irin goyon bayan da kuka ba mu na kallon fim. An mana kara gaskiya. An kalli fim ɗin nan yadda ba ma tunani. Kuma alhamdulillah fim ya karɓi yadda mutane suke so da kuma ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ba abin da za mu ce sai godiya.
Rolling! Action!
Cut, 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 cut. Ƙalubale an ɗan samu da yawa wajen ɗaukar da sauransu, saboda fim action film ne, kuma more than shi jarumin fim ɗin, tunda an canja shi ne gaba ɗayansa. Ya taka muhimmiyar rawa. Ni gaskiya wanda ya burge ni a fim ɗin shine jarumin fim ɗin.
To ai ni a wannan shirin, wato tsuntsu biyu na jefa da dutse ɗaya, ni ne kyamaraman. Sannan kuma ni ma na fito an ɗan hasko ni a cikin fim ɗin nan, wato ni ne saurayin bultuwa. Gaskiya shirin nan alhamdulillah, wato jaruman sun ba da haɗin kai fiye da yadda ba a tunani.
Ina kuwa fatan alkai da fatan kuna jin daɗin kallon wannan shiri na fim ɗin Burina, inda za ku ji daɗin kallon sa ma sai a season 2.
Kuma alhamdulillah babu wata wahala da ake yi a wannan aiki, saboda duk lokacin da na fito aikin nan sai an tare ni da wani special food, abinci kenan, domin lemona a cikin gora.
Maɗa season 2.
Ku dai ku kasance da mu a season 2.
Ku tara, ku jira zuwan season 2 na Burina.
Muna ɗauke da muhimman abubuwa na Burina season 2 insha Allah.
Wanda bai kalli shirin nan ba ko kuma ya zama na wannan shine last kallonsa, za ka iya samun shi ma a Vidmate. Idan ka shiga ka rubuta Burina, wannan shiri zai fito maka.
Na gode.
Burina, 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 fansa kanki.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Daman kuɗaɗe ne a cikin ɗakunan nan da matan nan ba ta ci ba ta sha, a taban ɗaki sai ka biya ka shiga, kana matsayin ɗan haya a gida.
Kin jawo duk mutumin da yake cikin gidan sai na kore ku wallahi.
Tunda ta ce ita ita ce, mu ma za mu ce mu mu ne.
Duk 'yan sanda suna da mutunci, amma banda shegiyar indan nan. 'Yan damfara ce fa.
Wallahi zai kin ban kaso na ban.
Ga 500. Ka je wannan sadaka ne ka sha ruwa.
Na fi ƙarfin sadaka.
To sai dai ka sata.
Eh, za ki iya faɗan haka.
Ni tsakar dare nake nawa tunanin. Kaji ake gididdibawa a girbe su, ga kunun aya, ga soɓo, ga lemuka. 'Yan aiki take sawa su mata. Kin ga yadda kike wannan zama? Ita ma tana zaune take ba da umarni ta ce a mata.
Duk mutuncin da nake miki, koriya katako shine zaki min zaniya da kuɗin hayata bayan na ce miki bashin nan zan biya ki.
Ajiya ban yarda da ke ba ne, ina ganin duk kalan goro ma wanda kana hadawa a cikin gidan nan.
Dan iskanci da wulakanci in ce ki nemi gurin dan tireda ki shine kika saci feji irin wannan har da wani buga kwano.
Sai in kara maka 300.
Gyaɗa ce?
Ku saci kuɗin in ji ku ce za ku raba, a ce za a ban 3,000, wallahi na fi ƙarfin 3,000.
Gaban wahala. Ai to ya za a yi? Tunda dai idanta da kunnenta sun ji sun gani, ita ma a kasa daidai ta ɗau tala goma ɗau goma ta ɗauki ɗau goma.
Na san za ki yi in dai akan batun hajiya ne.
Ba ni kuɗi na fa! Ba ni kuɗi na. Ni in kuɗi ya shigo hannuna no refundable. Kina ji na? In ya shiga baya fita, ya shiga kenan. Kuma ko hajiya ta san halina akan kuɗi.
Wannan wani irin wulakanci ne zaki zo ki shiga mana abu.
Ke ma kin san kyau ne dai na fi ki wallahi kalla.
Kyan dan maciji ba? Wani kyau kike da shi?
Ranar nan kun saci plantain, yanzu wannan yana sata kuɗi na yayi dinki sada ko ni kalle kayan jikina. Hai saya dinka sada.
Wai wace ce ma abin ɗakin na ji wani hamamun wari ya dame ni a cikin ɗakin, wallahi ba ku da imani. A sanyin da
Uban da ya fasa cewa da Mamman wari ya su kuma kutumun buru ba
Akwai bambanci da wanda baban A'a ba komai ba komai.
ya tsine mushi da wanda ba.
Ko ita ce mai bakin iyaye kai. Tasha
ce mai sa wiwi a bayi.
Na sha wiwi sha.
na ke
Kai, gaskiya kana da kira. Kai, gaskiya kirar ka ta haɗu.
Ina son ki. Ta yi mun. Tabbas ta yi mun. Ku shirya. Sabo. Zagaya. Kuma zazzafan kafce.
Me yasa mutanen Virubai suke neman ki?
Ni ba mace bace ba, kuma a macen ma haɗaɗɗiya.
Ga wani can yana zaune da ita. Kwaf kamar rashin yana zuwa. Me alaka ka da ita? Masoyinta ne.
Abin kamar wani albara.
Muleka India.
Ni ne Deva nake magana. A to. Ni ne Deva.
Rajamouli ne.
Kai, gaskiya wannan ɗauka ta yi.
Zo abokina. Kai ni ba abokinka ba ne.
Hakika wannan kafce kafcen da kuke gani na Muleka India.
ya sha bamba da irin Daga Algaita Top Studio. Kai. Ku kama ta ma.
Ni ba faɗa nake so ba, ni kai nake so. Kai kaɗai.
Me wannan kuma? Naka ne. Kai.
Oh, to yi kenan sai an taya waƙa.
Muleka India.
Karsashi TV yi masa kwanta domin shege wannan zazzafan kafce.
Kada ku manta ku yi mana subscribe
a kafta.